Dangane da sallar Juma'a a ranar Idi. Ana cewa idan aka yi Idi ya haɗu da Juma'a, to ba sai an je Juma'ar ba, kuma ba sai an yi azahar ba.
Subhanallah. Allah ya sauke dai. Malaman ƙasan nan wanda suke masana a ilimi gudugun-gudugun, masu karatu wanda karan karatun ya kai tsaiko, wanda suka tsotse, Allah ya saka mu da ba su taɓa faɗa irin wannan ba, kuma sun san da matsalolin. So da su ake kai aiki kurin ka ba Allah ba ta kuma za ka dinga fitintunu ana rigima ba. Wannan maganar ta Sayyidina Usman radiyallahu anhu, an yi idi ranar Juma'a. A wannan lokacin kusan masallatai da ake sallar Juma'a ba su fi uku ba, da na Madina da Makka da na wani gari. Daga ko'ina nan ake tahowa. Idi ma Madina suke tahowa. To idan an zo idi da hantsi ake yi, mutum ya yi tafiya mai tsawo ya taho idi. In an gama sallar idi, in ya juya zuwa garinsu, ƙarshenta ba zai je gida ba sai kusan lokacin da Juma'a za ta yi. To yana zuwa gida ko ya sake ɗaura tufafi, ya sake juyowa zai sallar Juma'a, za a samu mashakka. Sannan in kuma aka ce zai ci gaba da rayuwa a cikin garin Madina, bai san kowa ba. A ƙarshe ya dinga shiga nan refato, ya shiga nan refato. Abincin da zai ci ma da gurin zai biya buƙatarsa ta larurar banɗaki zai masa nauyi. Sai ce to yau wanda da ya zo idi in ya koma gida ba sai ya zo Juma'a ba, kawai azahar zai shine sauƙin. Amma yanzu sai ake ganin ga ƙofar gidanka ga sallar Juma'a, wai in aka yi idi shikenan sai kai zaman ka. Azahar ɗin ma ba sai ka yi ba. Sallar Juma'a wajibi ce? Ai sallar idi wajibi ce? Sunna ce, amma Juma'a ba. Ta za a yi sunna ta danna wajibi? Duk maganganun da suka wuce akan irin wannan ne mashakka. Domin Allah ce ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Da saka ɗauko hukunci aka ɗora wa kowa. To haka ina jan hankalin mutane ya hattara da irin wayannan abubuwa. Ba wanda zaka cutu ka je sallar idi kuma ka sake zuwa ka sallar Juma'a, ya fi maka sauƙi. Kuma magabatan da suka yanke akan mashakka. In kana cikin masu mashakka wanda zaka kasa samun damar zuwa, shikenan. Amma kana ciki ga gidanka ga masallaci, taku ba shi da yawa, ka ce shikenan maka zaman ka, ba za ka yi sallar Juma'a ba za ka yi azahar ba, ba daidai ba ne. Amma duk malamanmu na ƙasar nan da ka sani manya duk sun san wannan matsalolin, amma wasu tsora bursalmi a kai ba, suka shiru suka kyala mutane domin kar hayaniya da saɓani a addini ya shiga. Ba cutuwa da za ka yi akan wannan. Sai Allah ya saka musu da alheri, ya saka musu, saka musu da alheri. Allah ya ce maka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya saka da alheri.